Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Allahumma ij'al amalana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. An uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na mu taru mu gyara nake mun sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shiri ne wanda cibiyar An-Nasiha Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana. A karatunmu na littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna aiki, wanda muke kawo muku hadisai da suke kwaɗaitarwa akan wannan aiki na umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, da kuma buga misalai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar a rayuwar shi na wannan aiki. Yau za mu kawo hadisi mu na 15 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda za a yi hani ga masu yin wato gumaka da kuma ɗaga kaburbura. An Abil Hayyaj al-Asadi radiyallahu anhu qala qala li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ala ab'athuka ala ma bada'athani alayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tad'a timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaitahu wa fi riwayatin wala suratan illa tamastaha. Rawahu Muslim. Abul Hayyaj al-Asadi yake cewa Ali ibn Abi Talib ya ce mun, ala ab'athuka ala ma ba'athani alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baka so na aike ka ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya aika ni yayi mun aiki akan shi. Allah ta da'a timthalan, kada ka bar wani gunki ko mutum mutumi ko zane da aka yi na mutum mutumi, illa tamastahu, sai ka shafe shi ka goge shi. Wala qabran mushrifan illa sawaita, ko wani kabari da ya taso ya tulluwa ya yi tsoro face sai ka daidaita shi da sabon kaburbura, ka mai da shi ƙasa. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, wala suratan, duk wani hoto sura wanda aka zana ko aka sassaƙa sai ka goge shi, sai ka kawar da shi. Wannan hadisi yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ali zuwa ga muhimmin mai ihtisab, hisba da umarni da hani daga wannan mummuna aiki wanda mutane suke. Shi ma Ali ibn Abi Talib ya ɗauki ɗaya daga cikin ɗalibai a sahabbai ne na manzo sallam, amma kuma ya na koyon abubuwa ga sahabi musulun babba wanda Ali ibn Abi Talib shi ma ya ce baka so na aike ka irin abin da manzo sallam ni ma ya aike ni akan shi. Don haka sai ya bashi wannan abubuwa, duk inda ka ga hoto ko zane ko gunki ka ɓata shi, ka tabbatar da yayi. Tamastahu yana nufin ɓatawa, abtaltahu da kuma goge shi. So wanda zana shi aka yi ka goge shi, wanda sassaƙa shi aka yi ka karya shi, ka ɓatar da shi. Haka duk kabarin da kaga yayi tulluwa, an yi tulluwa da shi saboda nuna wata daraja ko na me shi, ko nuna cewa ya bambanta da sauran kaburbura. Wasu mutane sukan yi haka, su yi kabarin su yi mashi wani yanayi wanda zai bambanta da sauran kaburbura wanda suke a makabarta, to ka daidaita shi ya koma ƙasa. Ma'ana kamar yadda ya zo wajen hadisai, ba a son abin da ya wuce ɗani ɗaya ko ɗani ɗaya da kaɗan a wato ɗagawar kabari. Wannan hadisi kamar yadda za mu gani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da a yi wannan aiki na ihtisab akan wa'annan hotuna da sauransu. Don haka daga cikin bayan magana hadisan da suka gabata, mu yi magana akan ihtisabi akan shirka da sanin gaibi da kaddara da gumaka, duk waɗanda abubuwa ne da suke iya ja mutum ya ɓata. Wannan shi ma babi ne wanda zai ja ya kai saddan lizzari, a ma'ana zai kai mutum zuwa ga babban zunubi. Gumaka da zane idan aka yi su ana iya kaiwa a bauta musu. Haka kaburburan da aka ɗaga aka bambanta su da sauran kaburbura yana iya kaiwa a bauta musu. So wannan hanya ce ta zuwa shirka, dole a tokashe ta. Kuma wannan yana nuna cewa mashru'iyya, halaccin a yi tagyir, a canza abu da hannu, wanda shine mafi girman matakai na inkari.
Amma da sharaɗin a kasance akwai ƙudura, akwai dama, kuma ba wata fasadi da ake gudun cewa idan aka yi zai jawo. Don haka kamar yadda Sheikh Bin Baz yake cewa ana inkari da hannu ga wanda yake da iko kuma ko kuma wanda waliyul amr, shugaba, ya sanya shi. Kun ga wannan Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib shi ya sanya shi ya ji yayi. Don haka ba wani abu da zai faru, a aike ne daga sako. Kenan kamar wannan yana yin official aiki ne na ihtisab, gwamnati ta sashi su, don haka ba wanda zai tare gaban shi. To duk wasu hotuna da kuma gumaka da aka sassaƙa, waɗanda an sassaƙa su ne daga abubuwan da suke an kwaikwayi abubuwan da suke suna da ruhi kuma suna da inuwa, duk wani daga cikin abin da malamai suke ittifaƙi akan inkarin shi. Domin an kasu a babin hotuna gida biyu, amma wanda ke da ruhi, a sassaƙa abin da ke da rayuwa ko a zana shi yana da inuwa, to wannan sun yi ittifaƙi gaba ɗaya cewa munkari ne. Wanda ba su yi ittifaƙi ba shine wanda baya da inuwa, kamar photography da ake yi shine ke da saɓani. Amma wanda aka sassaƙa ko aka zana yana da inuwa, to wannan ba shakka akan cewa munkari ne wajen malamai. Kuma wannan yana cewa shugaba yana iya wakilta wani wanda zai je ya yi aiki a madadin shi na kawar da munkari. Wannan hadisi kamar yadda muka gani a babi ne mai girma, musamman na wato masu yin aikin ihtisabi waɗanda gwamnati ko shugaba ko sarki ko dogarawan sarki waɗanda sarki ya sa, wanda shi ke da hukunci akan siga duk inda suka ga munkari su gyara. Wanda wannan da su kuma Allah subhanahu ta'ala yana hana abubuwa da dama na ɓanna su faru. Da masu girma da sarakuna da jagorori, kada mu ce a mu ba ruwan mu babban mutane. A'a, akwai abin da fasadin shi idan aka bar shi zai jawo ya mamaye al'umma. Yanzu idan muka ce shan wiwi da duk kayan maye, ai kowa zaɓin shi ne yadda yake so ya yi, a bar kowa ya sha. So mun ga illan da yake jawo mana 'ya'yanmu da 'yan uwanmu mata da maza da 'yan mata waɗanda suke shiga. To a irin waɗannan abubuwan su ma akwai munkarai waɗanda shari'a ta hana, don haka ta hana su domin fasadin da za su yi. Idan muka ce za mu bar karuwanci, za mu bar zina, za a zubar da mutuncin mutane, za a cutar da mutane, za a haifi ɗiyan da ba na halas ba da yawa. Haka dai duk waɗannan ɓannoni da musulunci ya hana, munkaran da musulunci ya hana, sabon da musulunci ya hana, fa'idan shi ta farko tana koma. Don haka kira ga jagorori da shugabanni da sarakuna, a inda kake da dama ka yi umarni lalle a canza munkari ɗin nan da hannu, domin kana da sulta, kana da daman da za ka iya sawa a canza da hannu. Saɓanin wani wanda ba kai ba sai dai ya magana da baki, amma za a iya daɗewa ana magana da baki wasu abubuwan ba su canzu ba, sai idan an sa hannu an yi canji sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya kawo canji. Shi yasa ake cewa inna Allah la yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Allah yana sa mutane su kange daga yin ɓanna, su wato su wa'aztu, su gyattu da jagoranci na shugaba fiye da abin da za su gyattu idan sun karanta Ƙur'ani ko an musu wa'azi da Ƙur'ani. Wannan shine wannan hadisi abin da yake nuna mana, wanda kuma musamman a haka kabarbara mun ga abubuwan da suke faruwa na kaburbura da ake yi, a sanya su, a ƙawata su, a gewaye su. Wa'inda suka yi la'alla daga farko su ne kawai saboda a kewaye kabarin malami wane ko shugaba wane don a nuna cewa na malam wane ne. Amma yanzu muna gani me ke faruwa, ana zuwa ziyarar su, ana niƙo gari zuwa gare su, ana zuwa neman biyan buƙatu wajen su da kare neman kariya daga cututtuka da bala'o'a, wanda wannan duk haƙƙi ne na Allah an ɗauka an sa musu. Shi yasa kange wannan kafa tun daga farko a toshe ta shine abin da ya wajaba ga jagorori da sarakuna, domin ba zunubin da ya fi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala irin haɗa shi da wani, ɗaukar haƙƙin shi da abubuwan da shi kaɗai yake yin su ka jona ka ba wani. Haka shugabanni da jagorori, kada mu bari ana yin zuwa bauta a wurare waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a bauta musu. Abin da aka yadda a bauta wa Allah shi kaɗai. So ba zai yiwu kaburbura a dinga yin zagaye da sunan ziyara ana zuwa ana kiran wani Allah ana neman agajin su, wanda Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi la yamlikuna lakum, innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Wanda kuke kira kuma bayan Allah su ma bayi ne irin ku, suna ta kansu, Fad'uhum falyastajibu lakum, ku kira su za su karɓa muku gani. Su don haka wannan abu ne mai muhimmanci mu lura zuwa gare shi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye al'ummarmu daga fasadi da cuta ta shirka, domin ita tafi komai tsanani da tashin hankali. Domin Allah subhanahu ta'ala yana gafartawa bayi, yana wato yafe musu duk kurakuransu, ko da sun mutu suna yi basu tuba ba, idan ya ga dama zai yafe musu. Saɓanin shirka, duk wanda ya mutu bai tuba ba yana shirka, to lalle zai haɗu da fushin Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Tambayan mu ta wannan darasi ita ce, waye sunan sahabi wanda Ali bin Abi Talib ya ce zai aika shi zuwa ga wannan aiki da shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika shi akan shi? A faɗi sunan sahabin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.